Amfani da albasa, duk mutumin da yake fama da diabetes, ciwon suga, zai iya amfani da albasa da safe kafin ya karya, ya ci albasa kaman guda ko rabi. Sannan kuma sai samo kamu. An san kamu? Ya samo kamu, amma wannan kamun ana so a dama shi ne da garin habba. Idan ka ɗauko ruwan kamun, sai ka ɗauko garin habba, sai ka zuba a cikin wannan ruwan kamun, sai a gauraya shi. Idan aka gauraya shi, sai a ɗebi garin habban a gauraya shi da wannan kamun, sai a ɗora wannan kamun a wuta. Amma ana son a dafa kamun ne, kamun dafa shi ake so a yi, ba wai kunu ake so a yi ba. Idan aka haɗa kamun da garin habba aka kwaɓa, sai kuma a ɗauki asalin ruwan sai a ɗora kan wuta. Haka ake so ya dahu. Idan ya dahu, sai mutum bayan ya ci albasar na awa ɗaya, sai kuma ya ɗauki wannan kunun yana sha. Bayan ya gama sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa. To idan mutum na yi so ɗaya, so biyu, da izinin Allah yana rage suga da yake jikin ɗan adam.